Yanzu labari wato mai haɗari kuma mai tada hankalin ɗan Najeriya shine inda sakataren gwamnatin tarayya na zamanin Tinubu wanda yake ci a yanzu, wato George Akume, inda yake bayani da cewa tunda Donald Trump fa yake cewa ana yi wa wato Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, abinda bai sani ba shine yanzu wato sai aka daɗa samun tsatsauran ra'ayi wanda kuma mutane wato masu kai hari suka daɗa matsa lamba, inda aka samu suke zuwa suna wato ɗaukan mutane daban-daban, inda har suka ɗauki wato wani soja, inda suka kashe wato dakarunsa da dai sauransu, wanda abin da yake tashin hankalin mutane kenan a yanzu, inda za ka duba ka ga cewar ya yi bayani a inda yake cewa abin da yake wato faruwa a arewacin Najeriya shine inda ake satar mutane, ake kuma garkuwa da su, ake satar shanu wato a ɓangaren arewacin Najeriya, da inda kuma ake neman kuɗin fansa, da irin yadda ake wato sawa mutane haraji. Tun da Donald Trump ya yi wannan bayani, abin sai daɗa tsamari, inda mutane da dama suke magana, to wai me yasa irin wannan abubuwa suke faruwa? Kuma a yanzu halin da ake ciki, wato America tana ta tattauna ya za a yi ta kawo wa Najeriya hari ne. Yana da kyau mutane su tsaya fa su rinƙa yin magana wato ta social media abubuwan da suke faruwa a yanzu, kasancewar su fa America so suke su samu wata 'yar kafa inda za su samu kuma su shigo Najeriya don su yi abin da suka ga dama. Amma kuma abin da yake daɗa ɓata mutane rai, inda shugaban wato jam'iyyar PDP yake daɗa kuma gayyato Donald Trump da cewar ya zo ya ceci wato dimokuraɗiyyar Najeriya. Yana nufin fa Najeriya ga baki ɗaya ta gaza kenan, kuma yana daɗa gayyato wanda ba a so ya zo, so suke su zo su jibge sojojinsu. Jama'a, me za ku ce game da irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a Najeriya?